Rawar da kafofin sada zumunta ke taka wajen yamutsa gida, rage shakuwa da kuma haifar da shakku a zamantakewar aure shine sila fiddo batun a fili wanda ba kasafai ake yin sa ba a cikin iyali. Mata da dama sun samu kansu a cikin harancin shiga yanar gizo daga mazajensu na aure. Aisa Salifu na ɗaya daga cikin rukunin matan.
Ni abin da ya hana mini, ya ce mini ni dai bin yarda da WhatsApp. Ba ni shakkun kaina, amma WhatsApp ɗin nan yana gama hatsari wa ka an gama kima da mijinki. Inda ya ce mini ai sadaki wallahi ban yi, kuma ban yin shi da ɓoye, wallahi biyayya ce ta sa.
Sauran matan da suka samu amincewar mazajensu na amfani da shafukan ne bisa wasu sharuɗa.
Muna sada zumunci, muna WhatsApp na kasuwanci, ana turo mini kenan ina kallo. Akwai lokacin da kake yin shi kenan, bai zama kullum.
Tuku miye dalilin mazajen na haramta matan nasu shiga shafukan sada zumunta? Ra'ayoyi sun bambanta.
Gaskiya bai yarda da matata ta yi ba. To ta wannan turo hotunan nan, wani yana iya ganin wata mata, akwai hanyoyi da za a bi, dole sai ya ƙwace ma ita.
Na mata hurumi guda, na ce mata harka ta wasu wannan na amince mata ta yi ta tsakaninsu da iyalinsu da abokansu da a sa da zumunci, amma abin da ya wuce na ban ba da hanya ba, ban lamunta ba.
Ka san wannan lamari ne wanda yake Allah ya ka zamani ne, sada zumunta ne ta zamani, wanda yake so ya ba da, a ra'ayi na nake gani.
Kasantuwar su rukuni mafi yawa na al'ummar Nijar da kuma yadda suke kawo tasu gudunmawa wajen ci gaba. Masana harkokin sadarwa sun ba da shawarar shigar da matan a riƙa damawa da su. Buhari Hammi masani ne kan harkar sadarwa.
A zamani na yanzu dole ne su yi aiki da yanar gizo, waɗanda kuma karatu ma yanzu ta nan ne suke yin group, kuma mutum yana iya samun labarin ɗan uwan shi da ke wani wuri.
Wasu alƙalin da Majalisar Kolin Musulunci a Nijar ta bayyana sun ce akalla aure 4,000 suka mutu a cikin shekara guda ta sanadiyar amfani da salula wajen shiga